'Yan bindiga da suka sace wasu mutane sun sake neman a kai musu sabbin baburan Bajaj guda biyu domin sako sauran mutane 11 da suka yi garkuwa da su a Abuja. Da farko dama sun karɓi Naira miliyan 8.5 domin sako mutum huɗu daga cikin mutane 17 da suka sace, a ciki har da ma'aikaciyar jinya da ke ƙaramar hukumar Bwari. 'Yan bindigan sun mamaye ƙauyen Kawu a ranar 26 ga watan Disamban shekara ta 2023 tare da yin garkuwa da mutane 23, inda guda huɗu daga cikinsu suka tsere, inda suka bar wasu guda 17 a hannun 'yan ta'addan. An ce ɓarayin sun yi barazanar kashe sauran 11 da suka rage saboda jinkirin kawo kuɗin fansa. A wani labari kuma, rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta kama 'yan fashi guda takwas a kan hanyar Kaduna zuwa Abuja. Kakakin rundunar Mansur Hassan ne ya faɗi haka a cikin wata sanarwa da ya fitar a Kaduna. Ya ce jami'an tsaron da ke sintiri a kan hanyar Kaduna zuwa Abuja ne suka kama su a ranar 27 ga watan Janairu. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Alhaji Idris Muhammad Malagi ya ce cire tallafin man fetur shine mafi a'ala a ƙasar nan. A cewar ministan, ba don gwamnati ta cire tallafin man fetur ba, da wahalan da ake ciki a ƙasar nan sai ta fita yanzu. Ministan ya bayyana haka ne yayin da yake kare matakin gwamnatin ƙasar nan na cire tallafin mai a wata hira a tashar talabijin ta Channels. Sama da jami'o'i 800 da ke aiki da Amurka da Turai sun rattaba hannu akan wata sanarwa da ke gargaɗin cewa manufofin gwamnatocinsu akan yaƙin Isra'ila da Gaza kan iya zama babban kare dokokin ƙasashen duniya. Ra'ayin ɓangarorin biyu, wanda aka miƙa wa BBC kwafinsa, ya ce gwamnatocin suna fuskantar haɗari sosai a cikin ɗaya daga cikin mafi munin bala'o'in ɗan adam a wannan ƙarni. Wannan dai ita ce alama ta baya-bayan nan da ke nuna rashin amincewa da gwamnatocin wasu manyan ƙawayen Isra'ila na Yamma. Ɗaya daga cikin waɗanda suka sanya hannun a kan sanarwar akwai ɗaya wani jami'i na gwamnatin Amurka da ya goge a kan tsaro na ƙasan, inda ya goge na sama da shekara 25, ya shaidawa BBC ci gaba da kore damuwansu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya samu zantawa da tawagar Najeriya ta Super Eagles awanni kaɗan kafin karawansu da Angola. A yanzu haka dai ana karawa a gasar wanda aka fara da misalin ƙarfe 6 na yamma a matakin dab da na kusa da ƙarshe a gasar cin kofin nahiyar Afirka wato AFCON. An ruwaito Seyi ɗan Tinubu ya wallafa bidiyon shugaba da ke magana da tawagar ta hanyar bidiyo kai tsaye. A cikin faifan bidiyon da aka kashe muryarsa, Tinubu na sanye da rigar Super Eagles yayin da yake magana da tawagar ta hanyar kwamfuta a gabansa.